A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a fassarar mafarki. Yau muna ɗauke da bayani akan mafarkin faɗowa daga sama. Faɗowa daga sama na daga cikin mafarkai da yawa wanda ake yawan tambaya a kansu. Saboda haka ga ɗan taƙaitaccen bayani dangane da mafarkin faɗowa daga sama. Kafin nan, lokacin kira ƙarfe 2 na azahar zuwa 4 agogon Najeriya, 10 zuwa 12 agogon Najeriya. Sanda aka kira aka ji a kashe, to yana nuna cewa ina yin wani abu da zai sa ba za a samu ɗauka ba. Ba wai an kashe layin ne gaba ɗaya ba, a'a, lokacin wani abu ya taso, maimakon a barta a buɗe kuma mutane su ta kira su ji ba a ɗauka ba, sai a kashe ta saboda su san akwai wani abu da ake yi muhimmi. In ka da rana ne ka ji haka, to ka gwada da daddare. Idan da daddare ne ka ji haka, to ka bari sai rana lokacin sai ka gwada, insha Allah za ka samu. An sani ɗan adam ne, ba kuma mu ba muke tsarawa kanmu rayuwa ba. Muna tsara al'amura ne dai da yadda muke ganin abin zai tafi. Amma kuma in tsarin ka ya saba da tsarin Allah, to ka san tsarin Allah shine zai tafi, kai naka na ƙarya ne tsarin dama. Amma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wannan kamar hanzari ne. Wallahi ban san in ga lokacin ƙarfe 2n nan ina wani abu ko bana samun ɗaukan wayan mutane. Ina ƙoƙari, to in an ga ba a gani ba a ɗauka ba, to wallahi ga uzurin da ya taso, wani uzuri ne ya taso da zai sa ba za a ɗauka ɗin ba. Amma mutum sai ya bari ko gobe ko da daddare sai ya jarraba. In ya ji shi ma a kashe, to ana wani abu. Especially wannan lokacin maulidi ya ƙarato, gaskiya za a samu ɗan tsaiko irin wannan. Amma dai za a yi ƙoƙari, iya ƙoƙari kan a ga ana amsa wato tambayoyinku insha Allahu tabaraka wa ta'ala. To kai tsaye batun faɗuwa daga sama na daga cikin mafarkai da ake maganganu a kansu tsakanin masu ganin mafarkin alheri ne da wanda suke ganin ba alheri ba ne. Amma dai wato zance mararrabi cikin haka shine shi Ibnu Sirina, wanda shugabanci ya tike kansa a maluma a wannan fage, yana cewa in kaga kana faɗuwa daga sama, to yana nuna mafarkin, yana nuna wanda yake mafarkin nan wato yana cikin wato tsoro da damuwa na ganin cewa zai iya yin rashin nasara a wani al'amari mai muhimmanci. Akwai wani lamari mai muhimmanci da ka sa gaba, kana tsoro, yana ya rufe ka, ya mamaye ka, kana ganin cewa wato al'amarin nan ko za a yi nasara ko ba za a yi nasara ba. Ba mamaki jari ne ka saka a cikin wata harka kake tsoro, ba mamaki wasu kaya ne ka siyo su daga wani guri suna kan hanya ba su ƙaraso ba, to kana jin tsoron kan wani abu, ka san tunani sai ya taimaka tunani. Ba mamaki jarabawa ce aka zana ake jiran result, ba mamaki takardu ne na aiki aka kai ake jiran a ɗauka. Haka dai wani lamari dai naka mai muhimmanci da kake tsoron cewar zaka iya yin rashin nasara a ciki, to wannan yana ba da yin mafarkin faɗowa daga sama. Yakan bayu zuwa cewa kuma kai da kai mafarki, wato kana so ka tafi mataki na gaba, next level kenan, kana so ka shiga mataki na gaba a rayuwa. Ta yiwu ko tafiya ce zaka yi daga wani gari zuwa wani gari, ta yiwu kuma promotion ne zaka samu na aiki. To wannan sai ya sa kana cikin tsoro, kana cikin firgici, sai ka dinga yin wannan mafarkin. To idan ka faɗo kayo ƙasa, to wannan zai iya yiwuwa cewa za a rashin nasara ne akan abubuwa da aka sa gaba. Amma shi ma ba kowane gini ne in ka faɗo daga shi yakan nuni zuwa wannan ɗin ba. Akwai gurare da aka ware wanda in ka faɗo wannan normal ne. Ina misali kamar masallaci. In ka faɗo daga masallaci, wannan ana maka bishara al'amarin da kake so ya cika zai cika haka. Ko kuma zaka tafi daga wani guri zuwa wani guri wanda ya fi gun da ka bari, kaga mataki zai motsa kenan na rayuwa. Amma kuma faɗowa daga tsani, wannan yana nuna cewa akwai ƴan matsaltsalu, akwai ɗan wato nauye-nauye da wato za a sha akan hanyar cimma burika da manufa haka. To wani kuma zai faɗo, amma kuma faɗuwar bata cutar da shi ba. Ma'ana ka faɗo daga sama amma kuma ka tsira, baka wani abu bai faru a gare ka ba. To wannan yana nunin kyautatuwar halaye Tabbatuwar rayuwa, kuɓuta daga yawan matsaloli da wahalhalu. Kamar yadda a wannan lokacin da kai wannan mafarkin yana nuna kana cikin wato wasu dabaibaye da suka dabaibaye ka na rashin ci gaba da ɓacin rai a rayuwa, amma dai zaka tsira kuma wannan zango na rayuwa zai tike a kusa. Saboda haka zaka haɗu da al'amura da za su faffaru na rayuwa masu farin ciki, sa farin ciki da kuma canji wanda suke positive, masu kyau a cikin rayuwa. Saboda haka wannan shine abin da suka fassara dangane da mafarkin haɗowa daga sama. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu. Wani ƙari yakan iya nuni kuma ana buga shi haɗuwa daga sama ɗin a haɗo, musamman kan a haɗo a zo ƙasa a farka shi, kuma sukan ba da labarin cewar alamu ne na jinnu haka, na iska. Eh, akwai alamun jinnu ko iska a cikin al'amarin. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana katari. Ma'assalam.